ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi, kuma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Jambulo Second Gate, wanda muka haɗu domin karanta littafi mai albarka, Riyadu Salihina min Kalami Sayyidil Mursalin. Allah ya amfana da mu da abin da muke karantawa, isa zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kamar yadda aka sani, yau dai muna 25 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoba, watan 10 kenan. In ba a mance ba, satin da ya gabata muna babi na 64, babu fadlil gani shakiri wa huwa man akhadha al-mala min wajhihi wa sarafahu fi wujuhihi al-ma'muri biha. Wannan babi ne na falala ga mutumin da yake mawadaci mai godewa baiwar da Allah ya masa ta wadata, kuma dukiyar da ya samu ta hanyar da ya dace ya same ta, ya same ta ta hanyar halal kenan, kuma ya sarrafa da wannan ainihin dukiyar tasa ta hanyoyi wanda aka umarni a ainihin kashe wannan dukiya. Kamar yadda muka faɗa za ta je gabata, ita dukiya ta yaya tambayoyi biyu ne a kanta. Tambaya ta farko, ta yaya ka same ta? Tambaya ta biyu, ta yaya ka kashe ta? Ina dukiyarka ta zo, ta wani ta hanya ta zo wajenka, ta hanyar da Allah ya ce ne, ko ta hanyar da Allah baya so ne? Ɗaya kenan. Idan Allah ya sa ta zo ta hannunka ta hanyar da Allah yake so, kuma ana son a ga to ya za ka kashe wani duki ita kuma ta hanyar da Allah yake so a kashe ta, koko ta kishi za a kashe? Kaga a nan ma wata jarrabawa ce wanda wasu da daga cikin mu suna faɗuwa. Kamar yadda yake faɗuwa a jarrabawa farko, haka a ta biyu ma ana faɗuwa a kai. Amma wanda ya fi muni shine wanda ya faɗo a ta farko, domin ka samu dukiya ta hanyar haram, ka zo kashe ta ta hanyar haram, to abin mummuna ne. Ko ta hanyar halal ka kashe ta abin da Allah yake so ne, to Allah tayyibun ne, la yaqbalu illa tayyiba. Kamar yadda wasu zaka suna magana cewa zaka iya ɗiban dukiya ta gwamnati ka je ka gina masallaci, ka gina kaza, ka gina kaza. Gaskiya ba dukiya ce tayyiba ba. Saboda in ba ka yi aiki, to Allah ba zai baka lada akan wannan aikin ba. Kuma kai burin ka samu lada, kamar ɗalibi ɗan makaranta idan ya zana jarrabawa, burinsa a ce malam ya bashi maki ko? To idan ba bashi maki ba, ga ya yi asarar zama. To haka yake, idan kai aiki wanda Allah baya so, nan Allah zai ƙyale ma kayanka. Shi yasa malamai suka ce ita ibada babu ijtihadi a cikin ibada. Ka ce ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi da kaza aka yi. A ibada ba wannan. In ji sunanta ibada, so kake a ce ka yi kawai, sai ka yi yadda kuma aka ce ka yi. Ya zama sallah aka ce mai ba ta magariba raka uku, idan da za ka ƙara ka ɗaya, ai ga abin kirki ka ƙara ko? Amma ta yi? Ba ta yi ba. Da za ka rage ta kuma raka'a biyu, ta yi? Ba ta yi ba.
To haka ibada take. Idan duk ibada ce, so kake inda aka baka umarni ko aka baka hani, aka ce kar ka yi, to kar ka yi wannan abu. In umarni ne ko gwargwadon iko za ka zo da shi, za ka yi wa daidai inda ake so, za ka yi zuwa gwargwadon imaninka. Shi ne fata kula masu fatu ko Allah sa mu dace. Idan ba a mance ba, satin da ya gabata mun yi hadisai ƙwaya biyu ko? Hadisi ɗaya ya rage a babu ko? Shi ne hadisin Abu Huraira. Allah ya ce, malam ya ce, wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalu. Mun samu hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kada a gare shi, cewa lallai talakawa muhajirai, wato ‘yan gudun hijira, suka zo wajen manzon Allah tsira da aminci suka tabbata a gare, suka ce, zahaba ahlud dusuri bi darajatil ula wan na'imil muqim. Ma'abota hannu da shuni su ne ahlud dusur, ma'abota kuɗi, ma'abota dukiya, sun tafi da darajoji maɗaukaka da ni'ima kuma dawwamammiya. Faƙala, sai annabi ce, wa ma za ka, to me ya faru kuma? Eh, faƙalu, sai talakawa nan na muhajiri suka ce, yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasum, kuma suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna wala natasaddaqu, suna sadaka, mu kuma mu da kuɗi mu sadaka, wa yu'tiquna wala nu'tiqu, suna yanta bayi, mu ba ma yanta, ba mu da kuɗin za mu mallaki bayi bari mu yanta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci za ta fata gare shi ya ce, afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum? Shin ba zan sanar da ku wani abu wanda za ku riski wanda suka gabace ku, suka rigaye ku ba da wannan abun zan koya muku? Ba zan koya muku shi ban sanar da ku shi? Wa tasbiquna bihi man ba'dakum, kuma ku tserewa wanda suke na bayan ku da shi wannan abun na koya muku, tsere musu ba? Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'atum, sai ba zai kasance ɗaya daga cikin ku yana da falala wanda zai fi ku falala ba, sai wanda ya aikata misalin abin da kuka aikata. Wato za ku fi kowa samun falala da lada mai yawa, amma sai dai wanda ya aiki irin naku. Faƙalu, suka ce, bala ya Rasulallah, i muna so ku sanar da mu ya manzan Allah. Ƙala, sai annabi ce, tusabbihuna, ku yi tasbihi, wa tahmaduna, ku gode wa Allah, wa tukabbiruna, ku girmama Allah. Tasbiha ana ayan subhanallah, wa tahmaduna shine alhamdulillah, wa tukabbiruna shine Allahu akbar. Dubura kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah, 33 marra, 33 kawai za ku yi, kowane 33 za ku yi. Subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا, sai dai bayan ya koya musu wancan tasbihi da hamdala da takbiri, sai me? Sai suka ƙara dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce, sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fa fa'alu mithlahu. Sai ƴan uwanmu sun ji wannan, ma'abota kuɗi sun ji wannan abin da ku koya mana, sai muka aika abin da kace mu aikata, su ma suka aikata. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ai wancan abun falala ce ta Allah wanda yake bawa ga wanda ya ga dama. Kaga shikenan gama karatu. Wato ba zama ɗaya ba kenan. An samu bambanci. Duk lokacin da mutum ya fi ka kuɗi, to kar ka yadda ya fi ka ibada. Ƙwarai kuwa, duk mutumin da ka yadda ya fi ka kuɗi, ko in ce ya fi ka kuɗi ba ya ka yadda ba, ya fi ka kuɗi ka san ya fi ka kuɗi, to kar ka yadda ya fi ka ibada. Domin kuɗi ba ka da iko a kai. Ba za ka baka kuɗi ba, sai Allah ya gada maka kuɗi ko? Amma ibada ba ta gabbai za ka iya yi. Za ka yi azumi, za ka yi tsayuwar dare, za ka yi karatun Qur'ani, za ka yi tasbihi da dukkan ainihin nau'i na ainihin tasbihi za ka iya yi. To sai ka dage ka ga cewar wani ya tsere maka a kuɗi, to a kuma bin Allah wajen ibada ta jiki, to wannan fa Allah ya tabbatar da ni ba. Sai kai haka. Idan an samu wani wanda mai himma irin taka, to ya kai tuna wannan hadisin, zalika fadlul la yutihi man yasha. Sai ga ba hasada a zuciyarka, ba damuwa a zuciyarka. Eh, falala ta Allah yana bawa wanda ya ga dama ya ba. Kuma shi Allah ba a tambaye sa me yasa yayi. Ba ai baka isa ba, waye kai to zaka tambaye Allah ka ce me yasa kai kaza? Domin kai bawa ne. Sai yadda aka yi da kai, kowa sai yadda aka yi da shi. Shi yasa aka gaya mana cewa kowa ga mai duniya an tsara masa me zai ko? Tun a cikin mahaifanmu mata aka rubuta komai me zai. Duk kawai aiwatarwa muke. Ke dai kawai ana samun canjin littafi, ko kuma ka sani an samu canjin littafi ko ba sani ba. Ba ka sani ba wannan. Allah ya samu dace. Malam ce muttafaqun alaihi wa hadha lafzu riwayati Muslim. Wannan lafzin riwayati Muslim ne. Ad-duthur ay al-amwal kathira, ainihin dukiya mai yawa. Wallahu a'lam. Malam ce Allah shine mafi sani. Wannan babu idan kun fahimta, idan hadisi na farko da na biyu za ku ga cewar ya kuda abun fili, mahallin shahid ɗin yana cikinsa, cewar mutumin da Allah ta'ala ya bashi dukiya shine Allah ya bashi iko yake ainihin kashe dukiyar nan yadda Allah yake so. To wannan shine alghaniyu shakir, shine gani mawadaci mai gode wa Allah. Amma ga mutum da Allah ya bashi dukiya yake kashe ta inda Allah baya so, wannan ba mai godiya ba ne ga Allah, mai butulci ne ga Allah. Kamar ya ce Allah ka bani, bari in yi abin da baka so. Allah ya kiyaye. Babi na gaba, malam ya ce babu zikril mauti wa qasril amal. Wannan babi na 65 zai mana bayani na ambatan mutuwa, ita mutuwa, wa qasril amal, da kuma taƙaita buri. Buri, kasan dan adam akwai buri, ko ba rabuwa da haka za mu mutu da shi. Allah ya ba ku wani ko ni shi ne haƙuri ko? Kware kuwa, amma mu dan adam baya rabo da buri. Eh to amma burin ka ya zanto cewar ya zanto na alheri ya fi yawa. Eh, ko da za ka samu kishiya na alheri to ya zanto dan kaɗan ne. Burin ka na alheri yana da yawa a gare ka. Mutuwa kamar yadda kowa sani, ba wanda yake santa. Ba wani ɗan adam da yake son mutuwa. Babu shi. Eh, wannan ɗabi'a ce tamu. Eh, ta zama mu dole amma ba mu santa. Mu musulmai muna ƙinta ne saboda musulmi za mu samu, za mu gaba da Ubangijinmu ba. Shi ya tsoron mu da mutuwa. Amma dai ina tabbacin cewar ina da garanti wajen Allah. Ai zan ta addu'a Allah ya kashe ni. Kwarai kuwa, idan ina da garanti yanzu cewar ni abin da nake Allah ya yarda da ni, ai zan fatan Allah ya ɗauki rayuwata. Da ma tabbas duk wanda zai yi ibada yanzu a doron ƙasa wallahi ɗalibi yake. Ba wanda zai ce ya yi tabbacin abin da yake Allah ya karɓa, babu shi. Ko lokacin annabi babu wannan mutumin da zai ce duk abin da yake Allah ya karɓa, bare kuma yanzu da ba annabi, ba sahabbai, ba tabi'ai, ba kowa wanda suke irin manyan mutane wanda suke kusa da annabi, babu. Malam ya zubo ayoyi fa da yawan gaske.
Ya zubo ayoyi da yawa, amma za mu yi ƙoƙari mu karanta ayoyin a hankali insha Allah. Malam ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai, wannan kullum ba juz'iyya ba ce, kullu kulliya ce. Kowa inda mai rai ne sunansa bawa ne, kowaye har mala'iku, kowa sai ya mutu. Amma fa kowa da lokacin mutuwarsa. Mu bayan Allah da Allah ya halice mu dan bauta masa, dan bi masa ibada a doron ƙasa, ya sanya mun lokacin da kowa zai tafi, kuma yadda sai lokacin zuwan kowa. Wani za ga ya daɗe, wani har ya tsufa bai san ma me yake bai kuma yaro ko wani ko ya tsufa amma bai zama yaro ba, sai kuma Allah ya ɗauke shi. Wani yana da saurayi, wani ya ɗan ƙarami, wani ma daga zuwansa duniya ce nya, shi kenan sai ya koma. Wani wata a cikin mahaifiyarsa Allah ya ɗauke rayuwarsa. Haka Allah ya tsara. Kuma kowa in dai an kusa masa ran nan, wallahi sai ya mutu. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Abin sani cewar za a cika muku ladan ku gobe kiyama. Wato musulmai kenan, shi kafirai bayan lada. Eh, za a cika muku ladan ku gobe kiyama, ba za a rage muku ba. Lada cikakke za a ba ku. Eh, faman zuhziha 'anil nari, duk wanda aka nesantar da shi daga wuta, daga shiga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi gidan aljanna, to faqad faza. To wannan farshiya ya rabauta, yayi nasara, ya rabauta. An nesantar da kai daga shiga wuta, kuma an shigar da kai aljanna. A shi na yi abin da ma ya samu ko ƙwarai kuwa ga musulmi abin da yake buri kenan, Allah ya nesantar da shi daga wuta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kina za ka samu gwaranci na wasu da za su wai ka ce wai mutum ya ce wai shi ba ya tsoron wuta Allah, shi ba tsoron wuta yake ba, tsoron azaba yake ba. Wannan abun duk wani wanda ya san Allah baya faɗa wannan kalmar. Duk wanda ya san Allah baya faɗa wannan kalmar. Mun karanta a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayi da dare na sallah ko ya ɗauko Bakara yana karatu. Shi wanda ya bi ya ce duk ayar da take ta rahama ce sai ya tsaya ya roki Allah rahama. Duk ayar ce maganar azaba sai ya tsaya ya roki Allah ya kare daga wannan azabar. To kai da shi waye fi sanin Allah? Kuma waye tabbas tsakanin kai da shi? Shi dai amma an tsarkake shi, gashi har turo shi ga mutane, an ba shi littafi. Lokacin duk duniya kowa kafiri ne, aka aiko shi kaɗai ne musulmi. Shi kaɗai duk duniya kowa kafiri ne, shi kaɗai ne musulmi. Aka aiko shi ya zo ya fara kira ɗaya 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 biyu biyu uku haka, ana ƙaruwa ana ƙaruwa har aka zama yanzu aka zama yanzu fa. Mutum ɗaya ne ba wannan kiran, mutum ɗaya ne. Shi da Allah ya shirya shi. Sau nawa ana wanke masa zuciyarsa? Sau ɗaya ko sau biyu? Sau biyu. Yana ɗan ƙanƙane an wanke masa. In ba kuma ce ba ana kan asira ko? Lokacin yana wajen Halimatu Sadiya ko? Yana wasa da yara ko? Mala'iku sun suka kama suka danne suka yanka ƙirjin suka fito da zuciyar suka wanke suka cire rabon shaidan. Lokacin da za a yi Isra'i da ya shaida aka yi wannan karo na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga an shirya shi.
To yana cewa yana roƙon Allah ya kare daga azabar wuta. To kai ko fa da aka yi maka na wani gugata Allah ya maka kai za ki baka tsoron wuta Allah. A tabi'ai wallahi akwai wani tabi'i, ina ga Rabi bin Khaytham ne in ban mance ba. Wucewa zai ta ainihin makera da ya ga yadda aka sa ƙarfe ya yi ta su ma yi aka ɗauki shi rangaranga, sai da aka yi zato ana duba shi, ana zuwa ana duba shi saboda tashin hankali daga ya ce ba zai rabi ba zai yi ɗaukar wannan ba, bare kuma ta Allah. Ɗan adam wanda ɗan adam zai amfani da ita ne, Allah ya ɗan san kuma da ita. Ka duba idan aka samu gobara, ya kuke ga ɗan adam yake zama dan Allah ya ke zama. Amma ɗan adam wace ba tsoron wannan wuta ta Allah ba wani duniya ba, ta Allah wace ta da dan azaba, ya ce uiddatul kafirina. Ai wani ɗan adam wai shi kawai shi yana bauta Allah ba dan aljannarsa ba, kawai dan Allah ya isa Allah ne. Wannan ba gwaranci ne. Wa yake aiki kawai haka accident babu dalili? Shi Allah za ka wuta masa da ya ce ka wuta masa ‘yan wuta in yi bayani ce kaza kaza, ya ce jaza'an bima kanu ya'malu. ‘Yan aljanna in yi magana sai ce jaza'an bima kanu ya'malu. Ashe aikin akwai sakamakon da zaka samu idan ka yi shi. Idan kai na kirki zaka samu sakamako mai kyau ko? Idan ka kishi zaka samu sakamako mara kyau ko? To sai ka ce wa kawai baka damu da wannan ba, to a wajen kake koyi shari'a? A wajen wa koyi shari'a? In addini a wajen wa koya kenan, ba wajen annabi ku koya ba. Ba Qur'an da Allah ya sauka ba ne shi kake bi ba. Haka ne, Allah sa mu dace. To sai Allah ya rufe wata jumla mai muhimmanci wanda za mu gane. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace ita Allah, illa mata'ul, sai dan jin daɗi ne mai ruɗi. Wani dan jin daɗi ne mai ruɗi, wallahi haka ne. Duk inda muka daɗe a duniya za ka duk da kaje a duniya ga ɗan shekaru ne ƙanana. Yanzu mutum da ya shekara da shekara 1000 ya rayu da annabi, wanda ya yadda ba Allah, dan Allah ya shekara nawa a ƙasa? Shekara ɗaya a duniya, waye fi kowa daɗewa a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wane ne? Daɗewa a duniya daga haihuwarsa zuwa mutuwarsa, waye fi kowa daɗewa a cikin sahabbai? Salman Farisi. Salman Farisi ya fi kowa daɗewa, ana cewa shekara 270 ya fi kowa daɗewa. To yanzu daga lokacin da ya mutu Salman Farisi zuwa yanzu shekara 1100 nawa? Da ɗari nawa? Da 400 da wani abu ne, ko da 300 da wani abu ya rasu, yana ƙasa. To in daɗi ya ji ko bai ba Allah ba, ina kafirin suka rayu da annabi irin su Abu Jahal? Hijira tana shekara ɗaya suka mutu, aka kai suka yi. Yanzu daɗin suka ji yanzu ya zama me? Ya zama wahala. To yasa rayuwar duniyar ruɗi ne ɗan ƙanƙane mai jan hankali. Yasa Allah ta'ala yake cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, ko kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar kuma wannan mai ruɗin ya ruɗe ku, shine shedan. Kar ku dai ruɗe ku. A'a, duk yanda kake ka tsaya ka ba Allah. Kai musulmi ne, kar ka ji kunya, kar ka ji nauyi, kai musulmi ne a ko ina kake, kuma za ka bauta wa Allah gwargwadon abin da ka sani na bauta Allah. Ka yi nasara. Rayuwa nawa take? Yanzu wanda daɗin rayuwar kana cikin ta, misali ka taso cikin jin daɗi. In ka shekara 70, 80, 90, wallahi ka zama abin tausayi. Wallahi duk wanda shekara 90 a wannan rayuwar sai ya zama abin tausayi.
Ka je ka duba duk wani shekarar 90 a wannan cikin dattawan mu, ka je ka zauna da lokacin sai ka je ma wani abu kamar shirme shirme Allah, ko kuma ka kallaci kana kallon ka abu tausayi ne kawai, kana kallon sa ko za ka cewa lalle Allah gwani ne. Ba gama halitta ba, shi halitta ta kauce wata ƙasar ta samartakarsa ta karfinsa ta kuma tana yana yamushewa, yana yamutsewa. To duniyar a wajen Allah ba komai ba ce, ba ta da kima kwata-kwata. Kimarta a wajen Allah kai shi ne ka ba Allah. Ibada za ka yi, to Allah yana son wannan. Amma ba wannan ba, duk wani abu za ka yi a duniya, Allah ba ruwan da shi. Kuma in kai da magana ka shi Allah zai amfana ne, a kai za ka amfana. Ƙwarai kuwa, kai ne za a yi ba kayi abu ɗan gani a baka mai yawa. Me muka yi Allah zai mana gini da kansa, ya gina mana gida. Me muka yi wanda ya daidai da ni'imar da ita da mana ita a gobe kiyama? Me muka yi? Fallasa daga gare shi. Ya yi gidan wa ɗan adam wanda ya yadda ya bi shi, wanda bai yadda ya bi shi ba, to akwai fa gidan da kuma shi wajen ita da dan me? Dan ya hora wanda bai yadda tsarinsa ba. Na sha baku misali a nan, na ce ɗan uwan mutum da ya ƙera mota sai ce za ka sa fetur. Da Allah da ka zo za ka ce za ka sa fetur ba? A tambaya nake. Sai ka ce za ka sa gas, ba mai ba ne shi? Kuma sai za ka sa kananzir, ba mai ba ne? Dan Allah idan ka sa motar za ta tafi? To ɗan adam ne ɗan uwanka ya tsarin wani abu ya ce idan za ka yi amfani da shi, ga yadda za ka amfana, ga yadda za ka cutu. Sai ka ce ba za ka yi yadda ya ce ba, za ka yi yadda kake so. Za ka daidai? To ubangijin ɗan adam ya ce kar kai ka za ka ce sai ka yi kuma sai za ka daidai? Kun gane misalin? An fahimta? Allah ce ku bauta masa, ya ce kun ce ka ce ba za ku bauta masa ba. Ya ce idan ka bauta masa za ka samu kaza, za ka samu kaza, za ka samu kaza. Idan ka ki bauta masa akwai abu kaza, kuma ya gaya maka abin nan ba mai daɗi ba ne. Ba mai daɗi ba ne abin nan, ya gaya maka ba kawai maka yi ba. Sai ka ce a ga wani misalin. Dukkanmu na mafi yawanci kowa ya makaranta ta zamani. Ko? To bari mu tafi ƙololuwa, saboda an fi damuwa a ƙololuwa, a ƙasa ba a damuwa. Da Allah sai aka je ka je jami'a, kana da grade 1. Kullum ana zuwa lacca, sai ki zuwa lacca. Aka zo jarabawa, da aka zo jarabawa wannan, an baka, ka zo ka zo jarabawa ma, amma ga question ɗin an baka. Za ka iya amsawa? Ba ka iya amsa komai ba, ka ba da booklet ɗinka na kowane subject da aka zo aka yi, ba kai komai ba. Dan Allah ranar sakamako me za ka gani? A me za ka gani Allah? Za ka yi tsammanin alheri? Ai abin da za ka fara gani shine, ina ga in semester biyu ake, semester ta farko ana kafewa. In ba kai a ta farko za a yi withdraw ɗinka. A ta farko za a yi withdraw ɗin kowa gama ne. Idan ka ɗan taɓa gane za a yi ma wani ko? Ka shiga taitayinka. In ka ɗan taɓa ka, za a ce ka ci subject kamar ƙwaya 10 kake yi, sai ka ci ƙwaya uku. Ka za a yi ma wani. Amma da ka zo ta suka semester, aka ga ukun na ma ba su ciwu ba, ai kawai da kana cikin za a kora kai tsaye. Ba wani misali. Damuna ta sauka. Kai manomi ne, ni manomi ne. Sai ka je kai shuka. Ni ma na je ne shuka. Sai ka kula da amfanin gonarka, duk abin da ya kamata a yi kai. Ne kuma duk abin da ya kamata a yi na ƙi. Ranar girbi waye zai girbi alheri, waye zai girbi baƙin ciki? Wanda ya gyara zai girbi alheri ko? Wanda ya gyara ko zai girbi me?
Kishiyarsa. Wannan misalai ne ba su kuma Allah yake buga mana shi a cikin rayuwa. To haka lahira take. Idan ba Allah ta yi mana kyau, idan mun yi bin Allah mutum kuma ya gane kuransa, kuma wallahi ba mai taimaka ka. Kawai daɗin jina ce ka mutu da imani, to amma ta shi shiga wutar ka ko da sakan ɗaya za ka ba daɗi ba, ko sakan ɗaya ne wutar lahira wala ba daɗi, ba daɗi. Allah ya kare. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan abubuwa ƙwaya biyu kenan daga ainihin mafatihul gaibi, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san waɗannan mukullan mabuɗan ainihin gaibu sai wa? Sai Allah shi kadai. Wannan ƙwaya biyu kenan, aya ce su da guda. Inna Allah indahu ilmu sa'a ɗaya kenan, wa yunzilu ghaitha bi kenan, wa ya'lamu ma fil arham uku kenan, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kun biyar ta cika. To sai mala ya kama istishhad da wannan ƙwaya din, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai bata san me za ta yi gobe ba. Yau da safe da asuba ina masallaci aka bugo waya da ke ɗagawa, sai da na fito masallaci na kira waya ba gaisa. Wasu ta bugo rashin lafiya, ba da lafiya. Na ce a jiki na girgi jiki, alhamdulillah. Malam, matar baba wani ce, ita ma ta waye gari irin mutuwar kanwata ta an kwanta da ita ba tashi da ita ba. La'alla lokacin da shi mijin karan sarki na ne, mijin ta sa masa net, ta ce masa ta jawo ƙofa, ya ce ta jawo ƙofa. Wannan ita ce magana tsakanin shi da ita. Da ta je ta kwanta, shi kenan aka tashi ba ita. La'alla ita za ta wani abu a yau, ta tsara wani abu, ko ba ka ba ne? To amma ba ta san ma aka bari za ta wuni ba. Kisa ba wanda kawai ne dan adam an ba shi dama ya yi tunani, zai shirya, zai kaza, zai kaza, zai kaza, ko an ba shi dama haka. Amma duk abin da ya shirya tabbas da ya faru. To yasa Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, rai bata san me za ta aikata gobe ba. Gobe ana nufin ga yau sai gobe, ana nufin gobe kiyama ba, gobe ake nufi, gobe ta gobe. Eh, gobe ta gobe, ba wai kiyama ake nufi ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma rai bata san a wanne ƙasa ce za ta mutu ba, a wacce ƙasa za ta mutu ba, rai bata sani ba. Ba wanda zai ci ga yadda zai mutu, ko da akwai, sai dai fata. Akwai mutum da yake fata Allah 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 kashe ni a gari kaza, ko kuma Allah zai karɓi addu'arsa. Akwai bayan Allah da yawa suka yi wannan addu'a, Allah kuma ya karɓi addu'arsu. Wasu sai Allah sai ya su mutu a Madina, kuma Allah ya karɓi addu'ar su mutu a Madina. Wasu sai addu'ar Allah su mutu a Makka, su mutu a Makka. Wani ya ce ya addu'a Allah ya kai shi a garin su, kuma Allah ya kai shi a garin nasu. Da amma wannan shine ce yana tabbatar hakan ba addu'a yake ba, addu'a daban kuma abin da ka sani tabbas daban, ko? Ai fata ne kuke Allah ya ba kaza, ko? In ya ga dama yayi, in bai ga dama zai ba. Yawwa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo. Mafi yawanci wannan ayoyin sun fi zuwa akan kafirai. Eh, mafi yawanci sun fi zuwa akan kafirai irin wannan ayoyin da munafikai. Fa idza jaa ajaluhum, lokacin da idan ajalinsu ya zo, la yastakhiruna sa'a, ba za a jinkirta musu sa'a ɗaya ba, ko da sakan ɗaya ne ba za a jinkirta ba. Wala yastaqdimuna, kuma za a yi musu gaggawa lokacin bai ba a kashe su. A'a, suna nan sai lokacin ya cika, yana cika kamar yadda agogo ka ta agogo. To haka muke, da numfashinka ya zo inda ya ƙare, wallahi ke za a zara.
Mala'ika aikinsa kenan shi. Wani lokacin sa yayi kenan sai a karɓi ransa. Wani yayi sai a turo mala'iku su yi aiki. Wani zai mutu, to amma ga lokacin zai mutu ga abin da rashin lafiya zai, a'a hadari zai yi. To mala'iku sun ga lokacin sa ajalin sa yayi, suna kusa da shi. Ana hadari za su jira. Wanda zai mutu ya mutu, wanda zai tashi ya tashi. Kwarai kuwa sai ga yin hadarin mutum ɗaya ne kaɗai ya mutu a motar. Shi kaɗai ne aka kaddara masa lokacin sa ya ƙare. Amma an ga motar ba za a ce mutum ya mutu ba, amma mutane da yawa sun mutu, shi kaɗai ne bai mutu ba. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani. To wannan da mu ake gaba ɗaya. Eh, in ka ji wannan kiran ka saurara ka ji umarni za a ba ko hali za a yi ma. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, la tulhikum amwalukum, kar dukiyoyinku, wala auladukum, da ainihin ƴaƴanku, la tulhikum, kar su shagaltar da ku, su shagaltar da ku an zikirillah, game da ambatan Allah. Ambatan Allah a nan yana da faɗi. Duk wata ibada wacce bawa zai yi, Allah ya daɗe shi, ya ta shiga ƙarƙashin wannan an zikirillah ɗin. Lokacin sallah yayi, ƴaƴanka da dukiyarka ka je ka ajiye ka je kai sallah. Yana cikin kurakurai na ƴan uwanmu, ba sa iya barin sa wajen sana'arsu su tafi su sallah a masallaci. Kuskure ne babba. Tun asuba, in kai sallah asuba an baka dama kai mu'amala, ka je ka ko ina kai mu'amala. Amma da an kira sallah azhar kamata yayi mu'amalar ka ajiye ta, ka je kai sallah. Allah ya baka wace a wannan shi ɗan mutum da zaka bashi, kuma in ka bashi ma kai amfanin ka ne, ba amfanin sa ba ne. In ka bashi ba amfanin sa ba ne, naka ne kai amfanin. Sai ƙara sa sana'a ta ka albarka, dukiyar ta ka albarka. Ta ma ka je ka makale, jam'i ma ya kabi daga wajen sana'a ka, kai ba za ka je masallaci ba. Daga wajen sana'a ka idan ka tako da ne za ka zo masallaci, tun da ka tako farko Allah ne fara baka lada, haka zo cikin masallaci. Amma ka ki, shedan ya hana ka. To yasa Allah yake jin kunnan masu imani, kar dukiyarsu da 'ya'yansu shigar da su game da ainihin su ƙyale ambatan Allah saboda wannan 'ya'ya da dukiya. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, to fa ulaika humul khasirun, wannan su suka yi asara rayuwarsu. Yarhamukallah. Wannan su ne irin waɗannan su ne suka yi asara ta ainihin rayuwarsu, sun yi asara. Allah ya kare mu daga asara ta duniya da lahira. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli, ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku, daga, ku duba min, daga, ba gaba ɗaya ba, ɗan tsakurwa za ka yi Alaji. Eh, ɗan tsakurwa za ka yi Alaji, ba sai aka ce gaba ɗaya ba, daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zuwa ɗayan ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani, sai ya dinga cewa ya Ubangiji da ka jinkirta mini ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci na kurkusa, fa as-saddaqa, in yi sadaka, in yi sadaka, ai fa ata saddaqa kenan, an gane ko? Sai aka shigar da ta'un cikin sadu. Eh, fa as-saddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihina, in kasance daga cikin bayi na gari, mutanen kirki. Kafin fa mutuwa ta zo mutum ake so kai sadaka, ba sai ta zo ba. Kuma ɗan adam yake cewa da za a bashi dama, da za a bashi ɗan lokaci. Isa Allah yake cewa bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Kyale wannan magana da suke yi cewa abin da aka ɓoye a baya shine fito musu fili. An ce musu akwai azaba, an ce akwai kaza, sun kiyarda. To yanzu abu ya fito musu fili, sun gan shi.
Amma sai Allah ya kawo ta ka'ida cewar walau ruddu, da za a dawo da su duniyan ma, su wanda ma sai a dawo da su din ba, Allah ce la'adu limanuhu anhu, da sun dawo akan abin da aka hana su. Allah ne yake faɗa wannan, ko sai ya san bayansa kenan. Zuciya ta riga ta kangare. Sai Allah ya ƙara cika ayata su da wasu jumla mai taukidat, wato ƙarfafa kan ƙarfafa. Wa innahu, kun ga nuna taukidi, lakadibun, lamul qasmi, wa innahum lakadibun, lalle su ko ƙarya suke, wallahi wanda suke faɗa inda sun dawo duniya za su imani, za su yi kaza, ƙarya suke. Ko da sun dawo din ba za su ba, za su kuma shegantakar da suke ta da ta kafirci za su dawo kanta. Allah ya kare mu. To Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta wata rai ba idan lokacin ta yayi. Kowace rai ce idan lokacin ta yayi za a duk dai an samu gata, amma duk gata da aka samu ba a samu wanda ya ce yana buƙata a ƙara masa ba. Kun ga Musa ya samu wani dama ko? Eh, da mala'ikan mutuwa ya zo masa asuba ta mutum, kun ga abin da ya yi masa, ai marinsa ya yi har sai da idansa ya samu matsala. So da sifa ta mutum ya zo masa, ba sifa ta mala'ika ba. Sai Allah ya ce to ko ya je ya kai ƙara wajen Allah ya ce to ya Ubangiji, bawan ka baya sai mutuwa. Ce to kuma wajen sa ka ce dora hannunsa akan bijimi ko akan rago. Iya yadda dora ɗin nan shekarun ko nawa ne shekarun an bashi. Mala'ika zo ya gaya masa, sai Musa ya tambaye shi ce to daga wannan sai mutuwar da ba za su. Sai to sai to shi ne da zo kai aikin ka. Shi kira mutu wajen. Annabi ma an ba shi zabi ya ci gaba da rayuwa a duniya ko ya je wajen ya ce har ba yake ga sahabbai. Abubakar ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka. Ya san cewa kawai annabi mutuwa yake nufi zai yi. Su ko sahabbai suna ganin ba wani abu kuka ba ne saboda ba su fahimci haka ba. Ce wani bawa ne Allah ya ba shi zabi ya ci gaba da rayuwa a duniya ko kuma ya zaɓa abin da ke wajen sa, ya zaɓa abin da ke wajen sa. Abubakar ya fashe da kuka saboda ya san cewa wahayi ya yanke, wani alherin da yake zuwa daga wajen Allah ya yanke, sai wanda ya sauka. Kuma a za a tafi da wani annabi wanda idan abu ya taso za mu je wajen su mu ce masa kaza, ya ce kaza za a yi. Duk mun masa biyayya ba ma saba masa. Da ya ce a yi nan za mu yi, da ya ce a dawo za mu dawo. To yanzu kuma shikenan mun rasa wannan. Ga wahayi ya yanke, ga wanda ake kawo wahayi shi ma za a tafi da shi, baya cikin mu. Ka dole za a yi kuka saboda wannan. Za a yi kuka, wanda ya fahimci wannan zai kuka, wanda ya fahimci wannan. Ni dai fahimta sai fushi da kuka. Annabi ya san ya fahimci me yake nufi. Saboda shi ya zauna da yana zama da annabi, baya rabuwa da annabi. Ya san annabi, kuma abokin annabi ya tuka wa aiko annabi. Ya san mu'amalarsa, ya san ya yake. Aka aiko shi, yana tare da bai taɓa shakku ba. Bai taɓa shakku ba shi. Bai taɓa shakku ba. Bai taɓa tantama ba. Bai taɓa kai kawo game da ainihin wannan addinin ba. Wai ka samu wani ɗan bai kai karan kaɗa miya ba, wai yana zagin Abubakar. Wai Abubakar yake zagi. Abubakar. Abubakar. Ka zagi Abubakar. Kai awa. Me kai wa addinin? Ina kai? Ina kake da ma, ba ka ma daraja ai. Domin Allah yake ba daraja bai baka ba. Kawai tinkawar da zaka ce kai musulmi ne. Ni ne tinkawar kawai da zaka yi. To musulunci na kuma Allah ya yarda shi ne. Ko? Da maka Abubakar ke zaki Abubakar. La'anta, la'ana Abubakar. Muna ga duniya lafiya, gawa duniya lafiya. Wallahi duk wanda ya zagi wani sahabi, wallahi ba musulmi ba ne na kirki. Kowaye. Kuma wannan hanya ce ta zuwa kafirci. Hanya ce ta zuwa kafirci. Duk wanda yake zagin sahabbai hanya ce zuwa kafirci. Kuma duk wanda ya tuhumi sahabbai da ha'inci da ridda, Yana ƙaryata Allah ne, kuma duk da ƙaryata Allah kafiri ne. Domin Allah subhanahu ta'ala ya san inda kafirai ne ba zai kawo mana ayoyi suna magana akan su ba. Ko ba da zai goge mana aya ƙwaya ɗaya, ko akwai wanda zai goge mana ayoyi. Duk ayoyin da suka kawo a Qur'ani, kowace aya ce in dai ce magana mutane kirki da mummunan farko ake wallahi. Su ne farkon wanda su shiga wani ƙarshen wannan ayar. Kai ne ka shigo yanzu, amma su ne farko. Baka samu wannan falalar ba, amma su sun samu. Allah ya ƙara musu yadda. Allah ya ce wallahu khabirun bima ta'malun. Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Yana sanar da abin da kuka yi. Shi ba jahili ba ne. Yana sa muku mala'iku ne zan saka muku hujja, domin ɗan adam wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Sarkin musu ne shi. Sai aka sa maka mala'ika da rubutu. Kai wani lokacin ma mala'ika ajiye gefe guda ake. Sai a ce gaban ka su yi magana. Ai kun san ayoyin akwai ta a cikin suratu Yasin, akwai su a cikin suratu Nuh. Ko? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun 'adhim yawma tashhadu 'alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Sai Allah yake cewa a cikin suratu Yasin, wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun yaslawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakunan su, wa tukallimuna aydihim, hannun za su mana bayani, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kuma kafafun za su yi bayani, za su shaida duk inda suka je, duk aikin da suka yi. To kuma wannan hannu, baki, a harshe kai za su yi bayani, baki zai bayani, hannu, kafa za su. To sai kuma Allah ya ƙara kula wa fili ma, hatta fata ya ce bayani. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum, jin sai ya shaida, wa absaruhum, gani sai ya shaida, wa juluduhum bima kanu ya'malun, da kuma fatin su, fatin jikin su sun yi shaida abin da suke mai da suka aikata. Za su ce wa qalu li juludi, za su ce wa ainihin fatin nasu, lima shahidtum alaina, me yasa kuka ba da wannan mummunar shaida a kanmu? Sai su ce, qalu, sai su ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Dan ba ku labari kan wannan kalma. Tunda nake a karatun Qur'ani ba ta umari da ba sai akan wannan jumlar. Kuma ba zan mance ba kenan ko? An taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Wallahi na kasa faɗa, malami na ya mare ni, ba zan mance ba. Yana da rayuwar mutu kuma na amma na ga masa ya mance shi. Eh. Ai Allah ne ya sa muka yi furuci wanda yake sa kowanne abu ya furuci. Allah ya ce kai ba dole kai ba. Kawai umarni da ba kawai sai kawai kawo magana. Ko ba mai magana ba ne. Dutse ba ya magana, wanda ce magana ya magana kuma. Ga jiki wannan fata tana magana ne, hannu yana magana ne, kafa tana magana ne, amma Allah zai ce su kuma su yi dole. Saboda bayi ne. Bayi ne. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Kun ga dan adam duk koyi da yake yi bai san cewa bai sai yana shuka a idan makwarwa ya ba shi ko? Kana shuka a idan makwarwa ne, duk abin da kai a gaban Allah yake, Allah yana kallon sa. Ba abin da ke koyi masa. Sai mu ji tsoron Allah, mu shiga taitayin mu. To dama so nake kawo wannan gabar. Ayoyin da suke biyo baya ayoyi ne masu yawa, kuma ƙarshen suratul mu'minuna ne. Ƙarshen surar ne. To in Allah ya kawo sati mai zuwa Allah ya da koyi da majalisin mu shi ne sati mai ko kuma shiga cikin hadisi. Nan za mu tsaya insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu yi ibada mu je ƙarshen mu yayi kyau. Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Wannan mutuwa da ake ta gaya mana ita, to mu musulmai muna fata mu ibada, mu yi wa Allah biyayya a duniya. Allah ta'ala ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko mu masa biyayya. Allah ta'ala ya shige mana gaba, ya kare imanin mu. Allah ya kare imanin mu duk inda muka shiga. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya ji kan makwabtanmu da surukanmu da ƴaƴanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ta'ala ya musu rahama. Allah ta'ala duk wanda yake rayuwa a wannan duniya musulmi, Allah ta'ala ya kare imaninsa. Duk wanda yake cikin masallacin da namu da wanda yake jin karatun mu, Allah ka san me yake da masa, me yake so a wajenka na alheri, Allah ka bashi. Allah ta'ala ka san me yake ki na sharri, Allah ta'ala ya kare shi. Da kuma musulmi sun haka, Allah ta'ala ya ba su abin da suke so na alheri, ya kare su daga sharri. Allah ta'ala ya shirya ƴaƴanmu, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu da ƴan matanmu gaba ɗaya, Allah ya shirya mana su, Allah ya ɗora su akan daidai. Wannan alheri na wannan zamani Allah ka ba ƴaƴan musulmai. Allah ta'ala sharri na wannan zamani Allah ya kare ƴaƴan musulmai. Allah duk wanda ya shiga cikin sako, Allah ta'ala ka fitar da shi, Allah ka sa ya gane ya tuba. Duk wanda yake cikin biyayya, Allah ka ɗorar da shi a cikin biyayya. Allah ka sa har ƙarshen rayuwarsa yana ƙara biyayya gare ka. Allah ka ba mu ikon binka a duk inda muke. Allah ta'ala ka ji kanmu, ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك